الله ربي واحد وأنا بذلك أشهد، ذا مبدئي وأصونه بالرغم ممن يجحد. الله لا رب سواه وهو المهيمن في علاه، ملك الخلائق كلها ولوجهه عنت الجباه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi wanda muke karatun littafin Kashfu Shubuhat wallafar Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab. A yau za mu tashi inda Malam Muhammad ibn Abdul Wahab yake karantar da mu cewa tauhidi dole mu kawo shi a aikace, kuma mu furta shi da baki, sannan kuma ya zamanto yana cikin zuciya. A taƙaice yana tunatar da mu bayanin da malumma suke yi akan imani, cewa al'imanu qaulun wa amalun wa i'tiqad. Imaninmu dole mu furuci da baki, kuma mu ƙudurta shi a zuciya, sannan mu aikata da sauran gabbai domin mu tabbatar da abin da yake cikin zuciya, kamar yadda za mu tabbatar da shi a aikace, kamar yadda za mu tabbatar da shi a baki. Shi yasa a wannan zaman tamu, zamanmu na 16, wanda za mu tattauna ƙarashen-ƙarashen maganganun Shaikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab cikin wannan littafin Kashfu Shubuhat, yake cewa: ولنختم الكلام إن شاء الله تعالى بمسألة عظيمة مهمة. Yace za mu kammala wannan littafi, za mu gama bayaninmu cikin wannan littafi da magana mai mahimmanci da gaske. Yace idan Allah ya yarda za mu kawo mas'ala babba kuwa, kuma tana da mahimmanci, tufhamu mimma taqaddama. A ƙarƙashin matsalan za mu fahimci duk abubuwan da ya gabata, za mu fahimci abubuwan da ya mana bayani tun farkon littafi. Yake cewa: walakin nufridu laha al-kalam li'izami sha'niha wa likathrati al-ghalat fiha fanaqul. Ba komai yasa mu rufe da ita matsala mai mahimmanci ba face mun so mu keɓe a ƙarshen littafi bayani musamman da maganganu, domin mutane na kuskure da yawa cikin matsala, mutane suna ƙetare iyaka da yawa. Shi yasa malam ya so ya gamsar da mu yadda ya kamata. Sannan muna nan muna saurara saboda mu ji matsalan mai mahimmanci wanda Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab yake so ya rufe wannan littafi da shi. Yake cewa: fanaqul, saboda haka muke cewa, la khilafa anna at-tauhid la budda an yakuna bil qalbi wal lisani wal amal. Yace babu saɓani tsakanin malamai cewa tauhidi dole a tabbatar da baki wurin furuci, irin su kalmar la ilaha illallah, da faɗan duk abin da yake tattare da matsalan aƙida, matsalan tauhidi, mu faɗi a furce. Bayan haka mu ƙudurta a zuciya, Ya zamanto imaninmu, itikadinmu a ciki mun yadda da abin da muke faɗa da baki, sannan mu kawo shi a aikace, a aikace bil amal. Yace wannan babu saɓani tsakanin malamai. Malam na nufi malamai waɗanda suka dogara da littafin Allah da kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa in ikhtalla shay'un min hadha lam yakun ar-rajul muslima. Fa in ikhtalla shay'un min dhalik lam yakun ar-rajulu musliman. Yace idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan rukunan guda uku, to mutum ba musulmi ba ne, mutum bai cika musulmi ba, bai zama musulmi ba, har shi ya tabbatar da rukunan tauhidi guda uku. Ma'ana rukunin a faɗi da baki, a kawo a aikace da sauran gaban jiki, sannan kuma a yi imani da shi a cikin zuciya. Abin da muke nufi da a kawo a aikace, ma'ana ya zamanto rayuwanmu rayuwan tauhidi ne. A aikinmu za mu gaskata abin da yake zuciya, kuma za mu gaskata abin da muke faɗa da baki. A yayin da za mu tsinti kanmu a gefen abubuwa burbuɗi na shirka, she mu dakata, she mu yi ƙoƙari mu warware su, mu yi ƙoƙari mu shashare su, saboda mu tabbatar da abin da yake zuciyarmu kuma abin da muke faɗi da baki. Tauhidi da duk nau'o'insa dole ne mu kawo shi aikace. Za mu ji yadda malam cikin wannan littafi yake kawo wasu shubuhohin da zai warware kuma. Fa in ikhtalla shay'un min hadha lam yakun ar-rajul muslima, mutum bai zama musulmi ba idan ɗaya daga cikin waɗannan reshe guda uku ko rukunai guda uku na tauhidi aka rasa, to mutum bai zama musulmi ba. Fa in arafa at-tauhid wa lam ya'mal bihi fa huwa kafirun mu'anid ka fir'aun wa iblis wa amsalihima. Idan mutum ya san tauhidi sannan kuma ya ƙi, ya bijire, yace ba bambanci da shi da fir'auna da iblisa da ire-irensu. Idan mun san tauhidi, fa in arafa tauhid wa lam ya'mal bihi, zai faɗi da baki ya sani amma bai aiki da shi, ko kuma a zuciya ya fahimci ya gane amma bai aiki da shi, yace kafiri ne, ɗaya yake da fir'auna da iblis da irinsu. Wa hadha yaghlitu fihi kathirun minan nas, yace wannan mutane da yawa suna kuskure anan. Wa yaquluna hadha haqq wa nahnu nafhamu hadha wa nashhadu annahu haqq walakinnana la naqdiru an naf'alu, la naqdiru an naf'ala. Yake cewa mutane suna kuskure da yawa anan. Zaka ji sun ce wannan gaskiya ne, yaquluna hadha haqq, wannan gaskiya ne, wa nahnu nafhamu hadha, kuma mun fahimci, wa nashhadu annahu alhaq, kuma mun shaida gaskiya ne, amma ba za mu iya mu aikata ba. Wala yajuzu inda ahli baladina illa man wafaqahu, bayan da za mu yi mu keta abin da mutanen garinmu suke aikatawa, dole mu ne mu yi dace da su, dole mu ne mu yi kama da su. Amma ba haka ba, mun san tauhidi, mun fahimci kuma gaskiya ne, amma ba za mu saba wa mutanen garinmu ba. Dole mu yi tafiya ɗaya da su a salo guda. Yace irin wannan magana zaka ji mutane suna faɗa. Aw ghairi dhalika, ko kuma maganganu daban-daban irin haka daga cikin uzurin da mutane suke kawowa min al'azar. ولم يدري المسكين أن غالب أئمة الكفر يعرفون الحق ولم يتركوه إلا لشيء من الأعذار. Yace miskini mai ganin irin wannan magana ya manta cewa mafi yawanci daga cikin manyan shugabanni, manyan jagororin kafirci, Da shirka, magabata da na yanzu, musamman su magabatan. Ya ce miskini mai faɗin irin wannan maganganu bai san cewa su ma ai sun san gaskiya ba, kuma ba su bar gaskiyan ba, ba su ƙi abin da ya sa suka ƙi aiki da gaskiyan in irin wannan maganganun ne, irin wannan uzurin ne, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana: ishtarau bi ayati llahi thamanan qalila. Ishtarau ay ba'u, الكلمة التي تجمع معنى الضد ومعنى الأصل، الأضداد. Ana amfani da irin kalmar nan ishtarau, zai ɗauki ma'anan saya, zai ɗauki ma'anan sayarwa. Sun sayar da ayoyin Allah thamanan qalila, da ɗan ƙanƙan abin da suka sayar da ayoyin Allah da shi bai kai komai ba, kuɗi kaɗan, farashi, saboda ba wanda ya isa ya sayi ayan Allah. Babu abu a duniya, babu dukiya duniya da ya kai ya sayi ayoyin Allah. To amma dalilin kwaɗayin duniya da sauransu suka sayar, ma'ana suka zaɓi rayuwar duniya sama da su tsaya su miƙi hanya, su nufi Allah, su yi abin da Allah yake so. Wa ghairi dhalika min al-ayati ka qawlihi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Yace da wasu ayoyi a cikin Alkur'ani, irin inda Allah yake cewa game da Yahuda cewa sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san 'ya'yansu, irin yadda suka san 'ya'yansu. Mun ga ba shakku kuwa a ce mutum irin yadda ya san ɗansa ya kai sani. To haka sun san Annabi irin yadda suka san 'ya'yansu. Mu duba tashbihin dai, domin Allah ya ƙayatar da mu, ya nuna mana ahlul kitab sun san siffofin annabin ƙarshen zamani, shi dai kawai sun ƙi. Ashe sun san gaskiya suka ƙi, dalilin da ya sa suka ƙi kuma kwaɗayin duniya ne, saboda da lahira ne a kansu da sun yadda, da sun amsa kira. Fa in amila bitauhidi amalan zahiran wa huwa la yafhamuhu aw la ya'taqiduhu bi qalbihi fa huwa munafiq. Yace to in kuma yana aiki da tauhidi amma kuma bai kudurta wannan a zuciyansa ba, bai yadda wannan cikin zuciya ba, yace ta wannan kuma munafinci ne, ya zama madadin munafiki. Wa huwa sharrun min al-kafir al-khalis, munafiki kuma ya mafi zama sharri sama da kafiri wancan, wanda shi kafiri ne kawai, ya san gaskiya ya ƙi. Shi wannan kuma yana nuna cewa yana aiki da gaskiyan, amma a zuciya bai yadda da haka ba. Babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa game da munafukai: innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ana nufi ana annifaqul akbar, babban munafinci shine izhar al-islam wa ibtan al-kufr, shine mutum ya bayyana musulunci amma kuma bai yadda da musulunci ba a zuciya, bai yadda ba. Wannan shine babban munafinci. Ba ana nufi ƙaramin munafinci na alfas da sauransu ba, irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul munafiq thalatha: iza haddatha kadhaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza tumina khana, wa iza khasama fajara. A wannan nifaqul asgar ne, ana nufi babban nifaqi, babban munafinci, wanda suka siffanta da wannan siffa su suke can ƙarƙashin wutan jahannama, fi darkil asfali minan nar, wanda yake kuma can ƙasa ya fi ɗanɗana azaba, ya fi shan azaba. Wa hadhihi al-mas'ala mas'alatun kabira tawilatun tatabayyanu laka idza ta'ammaltaha fi alsinati an-nas. Yace babu shakka idan ka kula da maganganun mutane, yadda suke magana, yadda suke faɗi da bakinsu, za ka gane mahimmancin wannan matsalan. Matsalan cewa tauhidi dole a kawo da baki, a kawo a aikace, a kawo a zuci kuma. Idan ɗaya aka rasa cikin uku nan, to mutum bai zama musulmi ba, kafiri ne. Yace idan ka saurari maganganun mutane, kana jin harshen mutane, babu shakka za ka fahimci mahimmancin matsalan.
Kuma za ka ga cewa in kai dogon hange, dogon lura, za ka ga cewa mutane suna tafka kafurci da shirka dalilin abubuwan da ke fitowa daga bakinsu. Tara man ya'rifu al-haqqa wa yatruku al-amala bihi li khawfi naqsi malin. Ita zaka ga mutum ya san gaskiya amma kuma yake aiki da gaskiyan in saboda tsoron karewa ko raguwan abubuwa na rayuwar duniya, ko don yana tsoron kai ya rasa matsayinsa. Ɗan siyasa ne, zaka ji suna cewa mu 'yan siyasa ne, dole mu tafi da mutane, mu bi tsarin da mutane suke so. Eh, mun san gaskiya ne, amma fa kaza kaza kaza. Ko kuma masu mulki su ce ai mu mu'amalan mu muna mu'amala ne da kowa da kowa, dole duk a yadda da mu, kuma dole mu yadda da kowa. Mun san gaskiya ne, amma dai ba za mu yi kaza kaza ba. Ko irin ma'aikata wanda suke ma'aikatan gwamnati da sauransu, kai ba su kawai ba, da mutane wanda ba su kai komai ba, amma za ka jinga jin irin maganganu da ke fitowa bakin su na nuna cewa ai sun san gaskiya ne, amma kuma ba za su yi aiki da shi ba. Duk abin da ya kawo haka kwaɗayin rayuwar duniya. Khawfan li naqsi malin aw jahin aw mudarat, suna faɗin haka ne saboda tsoro kar su rasa abin da suke da shi na dukiya, ko kuma matsayin da suke da shi tsakanin mutane da daraja da sauransu, kar su zub da wannan gaba ɗaya, ko kuma domin dai mutane su yadda da su, zaman lafiya. Haka ake faɗi. Duk wannan abin ya hana mutane su yi aiki da gaskiya alhalin sun sani. Wannan siffa ne na irin kafiran farko da sun san gaskiya kuma suka yi aiki da shi. Duk wannan don mu fahimci mahimmancin tauhidi. Abubuwan da muke renawa za mu ga yana rusa mana imaninmu. Wa tara man ya'malu bihi zahiran la batinan, fa iza sa'altahu amma ya'taqidu qalbuhu fa iza huwa la ya'rifu. Yace zaka ga wanda shi kuma yana aiki da tauhidi, amma idan ka duba, in ka tambaye shi me ke cikin zuciyanka, ka yadda da haka, za ga yana kokonto, bai ma san me yake yi ba. Yace wannan ma hatsari ne. Walakin alaika bi fahmi ayatayn min kitabillah. To bari ya kama ka ayoyi guda biyu a cikin Alkur'ani don ka fahimci manufan tauhidi da gaske, kuma ka gane mahimmancin kawowa a aikace bayan an faɗi da baki, bayan ƙudurta a zuciya. Kuma ka gane hatsarin wanda ya zaɓi ɗayan biyun nan, hatsarin wanda ya san gaskiya ki aiki da shi, irin su Fir'auna da Iblis, da wanda ya kama da su ya bi tsarin su, ko kuma wanda yake aiki amma bai yadda a zuciya ba, shi kuma munafiki ne. Yace to saurari ayoyi guda biyu. Farkon aya inda Allah ke cewa la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, kada ku nemi uzuri, kun kafirce bayan imaninku. Fa iza tahaqqaqta anna ba'd as-sahaba alladhina ghazaw ar-rum ma'a ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kafaru بسبب كلمة قالوها على وجه المزح واللعب، تبين لك أن الذي يتكلم بالكفر أو يعمل به خوفا من نقص مال أو جاه أو مداراة لأحد أعظم ممن يتكلم بكلمة يمزح بها. Yace in ka ji aya inda Allah yake cewa la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, sahabbai ne wanda sun fita jihadi kuma tare da manzon Allah suke, sun fita kuma yagan kafurai ne, amma kalma ya fito daga bakin su, Allah ya ce kada ku nemi wani uzuri, kun kafurta bayan imaninku, kun kafurta bayan imaninku. To ina wanda zai nuna ya san gaskiya amma bai zai aikata ba domin tsoron raguwan abin da ya mallaka na duniya ko matsayinsa, ko kuma don mu'amalan da yake tsakaninsa da mutane, kar mutane su guje masa. Babu shakka wannan ya mafi hatsari. Kalma guda wanda suna ganin cewa cikin la'ib, ɗan wasanni da aka saba ko zolayen juna, suka kawo wannan magana, amma kuma Allah ya ce kun kafurta bayan imaninku, qad kafartum ba'da imanikum. To ya kenan wanda zai nuna ƙarara bai zai iya aikata gaskiyan da ya sani ba, bai da hujja wannan ai.
Me yasa? Saboda kwaɗayin duniya. Wal ayatu thaniya qawlu ta'ala: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة. Allah ya ce wanda ya kafurta, ya kafurce wa Allah bayan imaninsa, mutum ya yadda, ma'ana ya san gaskiya ko kuma yana faɗin gaskiya, yana kan gaskiya, yana kan addini, amma daga baya ya kafurta. Illa man ukriha, sai dai kawai wanda aka tilasta masa, alhalin zuciyarsa na cike da imani, wa qalbu mutma'innu bil imani, yana da yaƙinin imani cikin zuciya, yana da gaskata Allah subhanahu wataala cikin zuciya, bai yadda da abin da aka tilasta masa yayi a zuciya ba. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri, ga shaida mu'aya, walakin man sharaha bil kufri sadran, amma wanda ya shiga aikin wannan aikin kafircin kuma yana so a zuciya, shine matsala. Fa alaihim ghadabun min Allah, to irin wa'annan fishin Allah ya tabbata gare su, kuma suna da azaba ranar kiyama mai girma, mai tsanani da gaske. Dhalika bi annahu mustahabbul hayata ad-dunya ala al-akhirah. Allah shi kawo illa, dalilin da yasa suka yi haka saboda sun fifita rayuwar duniya sama da rayuwar lahira. Don malam ya tabbatar da cewa yawancin mutane suna ƙin aikata gaskiya domin sun fifita rayuwar duniya ne sama da rayuwar lahira. Zalika bi annahu mustahabbul hayata ad-dunya ala al-akhirah. Yake cewa falam ya'dhuru Allah min ha'ula'i illa man ukriha ma'a kaunihi qalbuhu mutma'innun bil iman. Yace Allah bai wa kowa uzuri ba sai kawai wanda aka tilasta masa, alhalin zuciyarsa kuma na cike da imani da sakankancewa da yaƙini, ya yadda da Allah, ya yadda da gaskiya ne, sai dai an tilasta masa. Za a iya tilasta mutum faɗi da kuma aiki, amma ba za a iya tilasta wa zuciyarsa ba, saboda abin da yake zuciya ba wanda ya sani, shi Allah da ya halicce shi da shi aikin abin da ya kudurta a zuciyarsa. Saboda haka Allah ya masa uzuri shi. Wa amma ghairu hadha faqad kafar ba'da imani, kuma bayan wannan ya kafirta bayan imaninsa. Sawa'un fa'alahu khawfan, ko da yayi don tsoro ne, aw mudarat, ko don a yadda da shi, don neman yaddan mutane, ko kuma dalilin wani abun da a wannan zamanin ma ya shahara sosai, mashahatan bi watanihi, wai maganan ƙasa ne haɗa mu, har ka ga ana kore addini, a ce ba addini bane zai haɗa kanmu, ƙasa ya riga ya haɗa mu, dole a yadda da kowa. Mu'amala tsakanin juna, mu'amala ta rayuwar duniya, ta siyasar rayuwa da sauran tsakanin momi musulmai da kafirai ya halalta, amma shi in bar aƙidata, shi in bari shi wancan ya rinjaye ni da kafircinsa, da rashin yaddansa da Allah, da rashin imaninsa da Allah da ranar lahira, da rashin imaninsa da manzo wanda Allah ya aiko wa al'umma cikamakon annabawa, Rasulullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa musulmi shi zai zamanto wanda yake rinjaye akan kafiri? Saboda mu muke da aƙidan gaskiya. To amma da sunan ƙasa yau shi ka ga ana bari ma addini. Shine malam ya ishara ya ce au mushahhatan au mashahhatan bi watanihi au ahlihi au ashiratihi au malihi, ko dalilin iyalinsa, ko dalilin ‘yan uwansa, mutanen ƙabilansa, danginsa, zuri'a, ko dalilin dukiya, ce a kawar da tauhidi, a kawar da gaskiya, a ki aiki da shi. Aw fi'la ala wajhi al-mazi, ko don ya aikata dalilin ko wasa, aw li ghairi dhalika min al-aghrad illa al-mukrih. Duk wa'annan Allah bai musu uzuri ba, sai kawai wanda aka tilasta masa faɗi da baki ko aikatawa aikace, amma kuma zuciyarsa da imani. Fal ayatu tadullu ala hadha min jihatayn. Aya tana bayyana mana wannan abin da ake neman a fahimtar da mu ta fiskoki guda biyu.
Al'ula qawluhu illa man ukriha, ya ce farko inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa illa man ukriha, falam yastathni Allah ta'ala illa al-mukri. Allah bai cire kowa ba, bai yi istisna'in kowa cikin wannan khitabin ba, face kawai wanda aka tilasta masa. Wa ma'lum anna al-insan la yukrahu illa ala al-kalami aw al-fi'l, kuma sananne ne cewa mutum ba iya tilasta masa sai ba iya tilasta masa in ba kawai magana ba, faɗa da baki ko aiki aikace, amma zuciya ba za a iya taɓa ba. Wa amma aqidatul qalb fala yukrahu alaiha ahad, aqidan zuciya babu wanda za a iya a tilasta masa. Wannan aqidan mu ne cewa aiki tauhidi dole a yi dace a kawo a furuci kuma a kawo aikace, sannan kuma zuciya ya gaskata. Ɗaya yake da wannan rukunan imani: qaulun wa amalun wa i'tiqad, qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil janan wal amalu bil arkan. Lokaci ya kawo mu ga mu dakata karatun a nan, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu daman ƙarasa ƙarshen zaman mu cikin wannan littafi a wannan majalisin namu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka nake rufewa, nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.